Da zuwa UG Channel TV. A yau program ɗinmu zai taƙaita ne akan wayar hannu. Mecece wayar hannu? Menene illolin wayar hannu? Sannan ma menene amfanin wayar hannu? Ku biyo mu a cikin wannan program ɗin mai albarka domin sanin meye waya, meye illolinta, meye amfanin waya. UG Channel TV ke gabatar muku da wannan shirin. Idan wannan shine farkon zuwa, kar da ku manta ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa. Wannan shine zai ba ku damar samun shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗora. UG Channel TV, tawa ce, taka ce, taku ce.
Barkamu da zuwa UG Channel TV. Yau shirinmu zai taƙaita ne akan waya, wato wayar hannu. Da farko dai, mecece waya? Menene muhimmancin waya? Sannan kuma menene illar waya? Waya wata aba ce da aka yi ta don sauƙaƙa al'amuranmu na yau da kullum. Ita wannan wayar ta kasance tana da illoli a rayuwa kuma tana da muhimmanci a rayuwa. Daga cikin illolin waya da akwai ƙarya, kallace-kallace waɗanda ba su dace ba, yin mu'amala da mutanen da baka san ma su wane ne su ba, ɓata tarbiyyar 'ya'ya mata da maza. Misali, TikTok ma ya ishe ku shaida. Iyaye ba su damu da duba wayoyin 'ya'yansu ba, ba su san da wa suke mu'amala ba, ba su san menene a cikin waya ba, barantana su san wane mataki ya kamata su ɗauka idan matsala ta taso. Wannan zamanin da muke ciki, za ka ga matasanmu suna amfani da waya su kai su raba dare ma suna yi, wani ma har ya kai asuba yana amfani da waya, amma iyaye ba su damu da cewar 'ya'yansu da wa suke mu'amala ba, me suke yin da waya. Ita dai a yanzu illolin waya sun fi amfanin ta yawa a wurin matasa, wanda kuma ba haka ya kamata ba. Kamata a ce matasa sun mai da waya hanyar isar da saƙon addini da kuma neman ilimi.
Yanzu a zamanin nan za ka ga wayar hannu ta zama abar idan ka ga dama za ta zama mai amfani a wajenka, idan kuma ka ga dama za ta zama mai illa a gare ka. Idan kana so ta zama mai amfani a wajenka, ba wai an ce za ka ga wasu, za ka ga mutum zai iya kai dare a online, to me yake da wayar? Idan amfanin da yake da ita, za ka ga wasu, za ka ga da waya za su dinga yin karatu. A yanzu har digiri za ka iya yi ta waya. To kaga idan ka mai da waya a nan ɓangaren ta zama mai amfani a wajenka. Amma wasu idan suka tsala dare ɗin nan su ne kallon fina-finai, wasu ma har waɗanda ba su dace ba. Kaga kenan ta zama mai illa a wajenka. To gaskiya a hakan za mu kira ga matasanmu. Ya kamata su mayar da wannan wayar, da waya za ka iya samun aljanna kuma za ka iya shiga wuta. Ku sani cewa Turawa ba sun yo ta ne domin mu ƙaru ba. Za ta iya sun yi waya ne domin su cutar da rayuwarmu. Don haka ya kamata a ce dukkan matasanmu ya zama na sun kiyaye.
Waya. Wannan ita ce waya wacce Hausawa suke ce mata mai kai magana nesa. Tabbas waya tana da matuƙar muhimmancin gaske a wannan rayuwa tamu ta yau da gobe. Waya tana da matuƙar muhimmanci. Na farko, waya tana taimakawa sosai wajen samun kuɗi a wannan duniya ɗin. Wajen al'amarin kasuwanci, shi ya sa ma mafi yawan mutane za ku ga cewa suna da waya a wannan zamanin. Ko da baka kira ba, to kai za a kira ka. Waya tana taimakawa sosai wajen samun karatu, karatu mai zurfi. Ta hanyar waya wasu sun yi karatu, wasu sun ƙaru sosan gaske ta hanyar waya. So waya tana da matuƙar muhimmancin gaske a wannan rayuwa tamu. A lokaci guda, waya tana da matuƙar haɗarin gaske. Iyaye da matasa sai mun yi a hankali da waya.
To duk dai a cikin illolin waya da muke kira ga matasa shine ya kamata a ce matasa su san menene waya Android, sannan kuma wane irin abubuwa take ɗauke da su. Da farko dai, kowa duk wanda yake da waya Android, akwai wasu kyamarori da ke gabanta nan haka kamar yadda kuke kallo. To su waɗannan kyamarorin, mutum in ya ɗaga aka kira shi ko ya kira, zai ga in ya kara su a jikinsa wayar ta ɗauke, yana janyowa zai zama cewa haskenta ya kawo. To wasu kyamarori ne wanda in ba mu la'akari da su ba, kamar shi kamfani in yayi waya ya fitar da waya a shekara, to in ya so in kai wani ne ko ana son a yi bi ka da sharri ko da ƙulli, za a yi amfani da wannan kyamaran da ke jikin waya, sai ya zama na cewa can suna ɗaukar abin da suke so su ɗauka. Misali, kamar yanzu.
Za ka ga sometime wasu matasan namu suna yin waya a banɗaki, ko kuma mace tana waya ba hijabi, ko dai wasu abubuwa kamar haka. To, da farko in kun tashi kwanciya matasa, ya kamata a ce ku kifar da wayar ku ne ya zama cewa ta kifa haka, ba tana buɗe a haka ba. Saboda duk abin da kake yi ana gani, ko abin da kike yi ana gani, ko kuma ke kina ganin kin waye, kina zaune kina chatting da waya, alhali ita wannan kyamarar tana ta ɗaukar jikinki ko tana ɗaukar jikinka, ko kuma tana tura wani saƙo da kai kake yi wanda baka sani ba. To ya kamata a ce mun yi dubi da wannan al'amarin na illolin ita waya. Don haka kiran da muke ga matasa, ya kamata a ce duk wani wanda yake da waya Android ya zama na cewa duk lokacin da zai yi abin da ya shafi bacci, mu'amala ta yau da kullum, shiga ban ɗaki, ya zama na cewa yana killace wayarsa ba tare da shi ba suna tare da wayar. Wannan dai shine saƙonmu a taƙaice da ya shafi illar ita wannan waya da muke gani.
To kun ji dai. Wata illar guda ɗaya shine wanda ita a zahiri cutar kai ne, kuma shi ma illa ne kenan. A yanzu da waya ta zama ajali. Kowa ya fahimci me nake nufi, waya yanzu za ta iya zama ma ajalinka. Abin da nake nufi shine zan yi kira ga matasanmu waɗanda suke fashion da waya a zamani yanzu, musamman ma dai in a Kano kake. Ban san sauran garuruwa ba. San sauran garuruwa ba, inda na sani shine misali kamar yanzu a zamanin nan Kano, yanzu da ka fito da waya kana fafa kana menene kana daddanna ka hau a daidaita sahu. To abin da ba ku sani ba shine akwai ɓarayin waya waɗanda suke yawo da ka hau a daidaita, ƙila ma nasu ne, kana shiga za a zare ma wuƙa. Wasu ma sai sun daɓa ma wuƙa sannan za su ce kawo wayar taka. Kawai kai tsaye za su burma ma, sannan ka ga akan wayar ba ta fi 70,000 ba ko 80, an maka ciwon da sai ka kashe ɗaruruwan kuɗi sannan za ka abin ɗinsu. To kiran da zan yi akan wannan shine idan za ku tafi, za ku yi tafiya wadda za ku hau adaidaita sahu, ku sa wayanku a silent, sannan ku ɓoye ta inda ba za a ga alamunta ba. Wannan shine mataki na farko in dole sai kun tafi da ita. Idan kuna da ƙaramar waya, ku aje wayar ku a gida ko caji ma ta yi. Ku ɗauko ƙaramar waya ku yi tafiya da ita. An ce hanyar lafiya, hanyar lafiya a bi ta da shekara. Wannan shine wata illata da take faruwa kenan. Yanzu waya kana yawo da waya suna hangenta kawai za a biyo ka har lungunku a sare ko a yanke ka a ƙwace wayar. Kun ga wannan shi ma ɗaya ne daga cikin illolin waya a wannan zamanin.
Dan waya za ta iya halakar da mutum. Na farko, matasa su kula da abin da suke gani a waya, su kula da abin da suke ji a waya, su kula da abin da suke rubutawa a waya. Don tabbas Allah Subhanahu wa ta'ala yana kallon su, kuma zai tambaye su, ko in ce zai tambaye mu akan abubuwan da muka ji, muka gani ko muka rubuta. Don haka lallai mu kula, mu kiyaye, waya tana da matuƙar haɗarin gaske. Mu yi amfani da waya wajen isar da saƙon Allah Subhanahu wa ta'ala a kowane lokaci. Mu yi ƙoƙari mu yi amfani da waya wajen isar da saƙon Allah Subhanahu wa ta'ala a koda yaushe. Ku ci gaba da bibiyar UG Channel, UG Channel taku ce.
Sannan daga cikin illolin waya kamar masu hawa a daidaita, wato keke napep kenan. Ya zamto kamar masu za ga mutum wai shi fashion yana cikin abun hawa yana daddanna waya. To baka ankara ba, in ba a sa maka wuƙa ba za a zo wani na mashin ne ko suna ƙasa, musamman a ce akwai go-slow, za su fizge maka waya ne. Sannan idan kana da mota ne, in mota gare ka, za ka ga sun zo, wani ya zo ya ja ko ya bugi motar ka haka, ya zo irin ka fito, meye dalilin buga motar ka? To idan akwai wayarka a gaban motar ka, to kai ka fito ka ga mene zai ja kamar rigima ne, zai ja kamar rigima ne, ka fito ka ga menene, me yake faruwa, to wani kuma zai je ya ɗaukan maka waya ne. Ko kuma ya zamto kamar kana tafiya ne, wani zai zo bangaje ka da gangan, zai zo ya bangaje ka da gangan ko ya ja kamar faɗa. To a wannan mutum ya bangaje ka, to ba wai ba shi kaɗai ba ne, akwai wasu a gefe. Zai zo a zo ku zo kuna kamar rigima ka biye shi, to zai zo su zo su ansan maka waya ne ko kuma a zare maka ana. Sannan kamar mata, masu mata ke kana tafiya, musamman su ƴan gayu, kin maƙale jakarki kina tafiya ke haka.
To baki san lokacin da za a zare wai ke jakar ma za a yanke, baki san an yanke jaka ba, musamman masu shiga kasuwanni ko lungu. Ki tabba musamman mace yan irin yan gayin nan wanda zaki tafiya, to ki tabbatar ko zaki shiga lungu, to wayar ki, ki tabbatar cewa ba a ga alamar waya a tare da ke ba. Idan aka alamar waya, to fa kin shiga risk, saboda in case idan baki ta lafiyar ki ba, to rayuwar ki ma gaba ɗaya yanzu a kan waya za a iya ɗaukar rayuwar ki.
Daga ciki yanzu wani system da suke bi shine idan ka taho kana tafiya a adaidaita sahu, za su taho da mutum ɗaya a ciki, kai ka ɗauka fasinja ne, sai ka zo, idan ka zo za ka zama na biyu, kaga kenan za ka zama kai ne a tsakiya. To sun ajiye mutanensu a gaba, don ni haka ta faru da ni. Za su ajiye mutanensu a gaba, ana ɗan ƙara tafiya sai wani ya tsayar, agent ɗinsu ne, sai ya hau. Kaga nan gefe agent ɗinsu, nan gefe agent ɗinsu, kai kuma an sa ka tsakiya. Za su iya ƙarawa gaba, sai su ƙara ɗaukar mutum biyu. Ka kenan kai kaɗai ne bare a cikinsu. Dan ni hakan ta faru da ni, kuma reality hakan ta faru. Ana tafiya, duk fasinja ni a zuwan ɗaukar sa aka yi. Ana zuwa inda ke da duhu, sai na ga an kashe fitila misali. Ana aka zara wuƙa, kawo waya. To kowa haka za ta faru. Don haka ka kiyaye, kar ka yadda kana tafiya a adaidaita sahu a sa ka a tsakiya. Duk yadda za ka in dai da waya jikinka, kar ka yadda ka zama kai ne a tsakiya. Sannan kuma idan za ka hau adaidaita sahu, ka lura da waye mai tuƙin adaidaita sahu, waye wanda yake tuƙa adaidaita sahu, waye kuma a ciki. Da ka ga wani mutum baka yarda da shi ba, kawai ka kawo, ba dole ka hau wanda za ka zauna lami lafiya. Kuma ku lura fa, haɗa fa mata yanzu a ƙwacen waya. Don haka in dai za ka yawo da babbar waya a jikinka, to ka zama kana taka tsantsan ala basiratan. Ka lura da waye ke tuƙa a adaidaita sahu, waye ya ɗauko, sannan kuma ina ya tsaya. Yana fakawa ka tuhumi menene, ko kuma ka samu hanyar guduwa. Wannan shi ne.
Bai ma baka mun magana ma da yake maka.
Barka da zuwa UG Channel TV. Domin samun shirye-shiryen mu a koda yaushe, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. UG Channel TV ta ku ce.